Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labaran.
To Aisha, mayaƙan Hezbollah da sojojin Isra'ila sun yi ta mummunar musayar wuta jiya Lahadi yayin da tashin hankalin nasu ke barazanar faskara zuwa cikakken yaƙi. Faransa ta tura wani gungun 'yan sandan kwantar da tarzoma na musamman zuwa tsibirin Martinique na Caribbean don murƙushe bore. Sannan shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ziyarci wajen kera makaman yaƙi da ke Pennsylvania a nan Amurka, wanda ke kera ɗaya daga cikin makamai masu matuƙar muhimmanci a yaƙin Ukraine da Rasha.
To, kanin labaran kenan.
Party APC 291,667 votes. Party PDP 247,274 votes. That Okpebholo Mode of APC, having satisfied the requirement of the law, is hereby declared the winner and is returned elected.
Baturen zaɓen jihar Edo kenan yake bayyana sakamakon zaɓen da ya gudana a ranar Asabar, inda jam'iyyar APC mai mulki ta yi nasara a zaɓen na jihar Edo. Za ku ji ƙarin bayani a cikin shirin. Sannan za a ji irin matakan da hukumomin mulkin sojan Nijar suka bayyana za su ɗauka don tabbatar da tsaron ƙasar bayan wasu hare-haren da suka yi sanadin kashe sama da sojoji 10.
Wanda ke faruwa a Burkina ko kusa-kusan nan a Mali, kuma ko da iyakar Najeriya inda ana operation cikin kudu maso yamma, to idan ba a hankali ba, wasu daga cikin wanda ake farauta, 'yan banditry, suna iya haɗawa su shigo cikin ƙasar ta wasu yankuna.
Bayan nan kuma za mu kawo muku shirin Ciki da Gaskiya tare da Sarfilu Hashim Gumel, inda za ku ji ci gaban tattaunawa akan kisar gillar da aka yi wa Sarkin Gobir a watan da ya gabata. Amma dai yanzu za mu fara da shan labaran duniya kashi na farko.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Mayakan Hezbollah da ke Labanan da sojojin Isra'ila sun yi ta musayar wutar makamai masu linzami jiya Lahadi yayin da tashin hankalin nasu wanda ke aukuwa a takan iyakar ƙasashen biyu ke barazanar faskara zuwa cikakken yaƙi. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin yin duk mai yiwuwa don mai dawo da wato kwanciyar hankali a arewacin ƙasar bayan da Hezbollah ta mai da martanin wani harin da Isra'ila ta kai wanda ya hallaka wasu kwamandojin Hezbollah a Beirut ranar Juma'a. Kuma mayaƙan sun zargi Isra'ila da sa na'urorin sadarwa na pages da na oba-oba yin bindiga a cikin Labanan har mutane 32 suka mutu baya ga dubbai da suka ji raunuka. Mataimakin sakatare janar na Hezbollah Na'im Qasim ya ce Hezbollah ta shiga wani sabon babi a yaƙin ta da Isra'ila, wanda ya bayyana da yaƙi mara iyaka na tabbatar da mai nasara, yayin da wannan maganar ce wato ya wannan maganar ce a wani wurin jana'izar wani babban kwamandan da ya mutu a wani harin da Isra'ila ta kai kudancin Labanan a bayan gari ranar Juma'a. Faransa ta tura wani gungun 'yan sandan kwantar da tarzoma na musamman da aka hana amfani da su tun shekaru wajen 65 da suka gabata zuwa tsibirin Martinique na Caribbean mallakin Faransa, inda masu zanga-zanga suka taru da wato duk da haramta zanga-zanga da gwamnati ta yi a sassan tsibirin. Jami'an tsaro sun isa wurin a wannan ƙarshen makon bayan da wani wakilin gwamnatin Faransa a wannan yankin ƙasa ta wato na Faransa ya bayyana a wata takarda cewa an hana zanga-zanga a Port de France da Le Monde da Dukas da kuma Le Robert har zuwa ranar Litini. Gwamnati ta kuma kafa dokar hana yawo. Hanin na zuwa ne bayan da wasu munanan zanga-zanga suka barke a tsibirin makon jiya kan tsadar rayuwa, ta yadda wasu 'yan sanda akalla shida da wani farar hula suka samu raunuka a buɗe wutar da aka yi ta yi. Jiya Lahadi, cikin wani tsananin matakin tsaro, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ziyarci wajen kera makaman yaƙi da ke Pennsylvania Wanda ke kera ɗaya daga cikin makamai masu matuƙar muhimmanci wajen taka birki da ƙasarsa ke yi ma Rasha. Wato ziyarar da ya kai wurin kera makaman soji na Scranton na zaman zango na farko na faɗi tashin da zai shafe mako guda yana yi a Amurka don neman goyon baya ga Ukraine a wannan yaƙin. Zai yi jawabi a taron babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ranar Laraba, sannan ya ƙarasa Washington don tattaunawa da Shugaba Joe Biden da mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ranar Alhamis.
Nan ba da jimawa ba Ibrahim zai karanto sauran labaran. Kafin nan dai za mu garzaya Najeriya, inda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanar da sakamakon zaɓen gwamna da aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata a jihar Edo, inda ɗan takarar jam'iyyar APC Sanata Monday Okpebholo ya samu ƙuri'u 291,667, yayin da abokin takararsa kuma ɗan takarar babbar jam'iyyar adawa ta PDP Asue Ighodalo ya samu ƙuri'u 247,274 a zaɓen da ke tattare da ƙorafe-ƙorafe. Wakilin Muryar Amurka a yankin Niger Delta, Lamido Abubakar, ya aiko mana da wannan rahoto.
Party APC 291,667 votes. Party PDP 247,274 votes. That Okpebholo Mon of APC, having satisfied the requirement of the law, is hereby declared the winner and is returned elected.
Babban jami'in tattara sakamakon zaɓen gwamna a jihar Edo, wanda kuma shine shugaban jami'ar kimiyya da fasaha ta Minna da ke jihar Neja, Farfesa Faruku Adamu Kuta kenan ke bayyana sakamakon zaɓen gwamna, inda ya sanar da Sanata Monday Okpebholo na jam'iyyar APC, wanda ya yi nasara a zaɓen kujerar ta gwamna, inda ya samu ƙuri'a 291,667, inda ya doke abokin takararsa, wato Asue Ighodalo na jam'iyyar PDP, wanda ya samu ƙuri'a 247,274 a zaɓen na kujerar gwamna a jihar ta Edo. Zaben dai ya gudana a jihar Edo, amma kuma ya bar baya da kura, domin jam'iyyar PDP mai mulkin jihar ta koka yadda aka gudanar da zaɓen, ta sanar da cewar akwai wasu kurakurai da suka faru yayin tattara sakamakon zaɓen. Kuma jam'iyyar ta PDP ne ta ce ta mika kokenta ga hukumar zaɓe ta ƙasa, domin ta ce an sauya wasu alƙaluman zaɓe. Mr. Godwin Obaseki shine gwamnan jihar Edo, ya ce.
You will recall that we refused to sign the peace accord because of the level of police intimidation of our supporters, which was part of a
Yana cewa ne, idan kana iya tunawa, mun ki saka hannu kan yarjejeniyar zaɓe kamin gudanar da zaɓen, sakamakon kuma yadda muka ga ana cin zarafin mutanenmu na jam'iyyar PDP. Mun san cewa an yi zaɓe lafiya ba tare da tashin hankali ba a jihar Edo, kuma tun daren jiya muna da masanar cewa mun yi nasara a ƙananan hukumomi 15 daga cikin ƙananan hukumomi 18 da ake da su a jihar ta Edo, kuma cikin dare ne aka sauya wannan sakamakon.
The INEC suspended the collation of results, which is a clear violation of their own regulations.
Kan wannan batu dai na ji ta bakin Bala Muhammad, mai magana da yawun jam'iyyar APC ta ƙasa.
A Najeriya dama tarihi ya nuna 'yan takara wato ba su cika karɓar sakamako kamar yadda yake ba. Wani lokaci ba a karewa akwati sai an je ga kotu. Saboda haka za a samu korafe-korafe daga kowane ɓangare. Waɗanda suka yi nasara su ma za su yi korafi, waɗanda ba su yi nasara ba za su yi korafi. Amma dai mu babban abin da muke jin daɗi a kai shine an yi zaɓen an gama lafiya ba tare da an kassara wani ba.
Yan jihar ta Edo dai na ci gaba da gudanar da shagulgula bayan bayyana nasarar na takarar jam'iyyar APC kamar haka.
Su ma wasu 'yan jihar ga abin da suke cewa dangane da sakamakon wannan zaɓe.
The result is very bad because, like Auchi, very, very bad.
Sakamakon zaɓen jihar Edo gaskiya yana cike da magudi, kuma ba mu ji daɗin abubuwan da suka faru ba, domin an tafka magudi musamman a yankin Auchi.
Result, that's just the truth.
Ita kuwa wannan 'yar jihar ce ta ce.
We thank God for the victory that God gave to us.
Tana cewa ne, sunana Joy, ta ce muna cike da farin ciki dangane da wannan nasara da ɗan takararmu Monday ya samu, kuma wannan nasara ce daga Allah a matsayin gwamnan jihar Edo. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Benin, Najeriya.
A gaida da na mutan Sokoto da wannan rahoto. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga kashin labaran duniya na biyu.
To Aisha, a ci gaba da caccaka da kuma kare salon shugabancin Shugaba Bola Ahmad Tinubu na Najeriya da wasu fitattun 'yan ƙasar ke yi, tsohon sakataren gwamnatin ƙasar Mr. Babachir David Lawal, wanda ma ya taɓa zama na hannun daman Tinubu, ya zarge shi da ware mukaman gwamnati masu tsoka ga 'yan uwansa Yarbawa. Zargin da mai baiwa Shugaba Tinubu shawara kan siyasa Ibrahim Kabir Masari ya ce soki burutsu ne kawai irin na wanda aka daina yi da shi. Daga Abuja ga Nasiru Adamu El-Hikaya da ƙarin bayani.
Babachir Lawal ya ce ya tabbatar 'yan Arewa a yanzu sun gane togaciyar da yake musu kan wani rashin tanadi gare su daga Tinubu.
Mai wayo ya shirya, ba abinci, ba kuɗin sayan abinci. Manoman sun rage gona, wasu ma ba su iya noman ba gaba ɗaya don insurgency. Wani irin gwamnati ne haka? Gwamnati an cika da 'yan Lagos, namu mutane ba sa magana don tsoro kara kore su. Kwanan baya na ji Kashim Shettima yana magana banza, wai an ba 'yan Arewa manyan-manyan ministry. An ba su kuɗin aiki ne? Nawa aka ba Ministry of Agri? Nawa aka ba Water Resources?
Da yake martani, mai ba Shugaba Tinubu shawara kan siyasa Ibrahim Kabir Masari ya ce shi a gare shi Babachir hauragiya yake yi.
Babachir dai kowa ya san shi, irin wannan soki burutsu nashi da kama kan kare da na doki ba yau ya saba yi ba. Mutum ne wanda dama ta same shi ta kuce mai. So yana ɗaya daga cikin mutanen da aka ce dama a tausaya ma. Saboda haka ni ina tausaya mashi da irin wannan bankaura da yake yi, maimakon ya yadda Allah ne ya kawo dama kuma ta kuce, kila tana iya samuwa nan gaba.
To a gaida Nasiru da wannan rahoton.
Ibrahim Ka Almasi Garba kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To za mu sake waiwayar taskar rahotanninmu, amma yanzu za mu leƙa Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta bayyana shirin ƙarfafa matakan tsaro a yankunan da ke ƙarƙashin dokar ta ɓaci, bayan la'akari da yadda 'yan ta'adda suka zafafa kai hare-hare a 'yan kwanakin nan. Saboda haka aka gargaɗi jama'a da su bi umarnin hukumomi da na jami'an tsaro don ganin an cimma nasararsa, wato nasarar sabbin matakan tsaron da za su biyo baya. Ga wakilin Muryar Amurka Suleiman Barma da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Jerin hare-hare ne aka fuskanta daga ranar Lahadi 15 ga watan Satumba zuwa Larabar wannan mako a jihohin Tilaberi, Difa da Tawa, lamarin da ya haddasa asarar rayukan sojoji sama da 10. Gwamnatin ta Nijar, wacce ta saurari bahasi daga ministan tsaron ƙasa Janar Salifu Modi a taron majalisar ministoci na yammacin Alhamis, ta ce wannan aika-aika da ke faruwa a daidai lokacin da ake cika shekara guda da kafuwar ƙungiyar IOS yunkuri ne na katsewa ƙasashen yankin hamzari a ayyukan ci gaban da suka dukufa a kai. Hasali ma makarkashiya ce da abokan gaba suka kitsa da nufin rikita al'amura a waɗannan ƙasashe. Saboda haka ya zama wajibi a tsaurara matakan tsaro a ƙarƙashin dokar taɓacin da gwamnatin ta kafa a watan Agustan 2024, in ji ta.
En application de l'ordonnance numéro 2024-38 du 13 août 2024 portant prorogation de l'état d'urgence.
To ko me ake nufi da dokar ta ɓaci a fannin tsaro? Abdurrahman Alkasum mai sharhi ne kan sha'anin tsaro.
Abin da yake nihi, jami'an tsaro za a ƙarfafa musu ƙarhin doka, ba kawai na ƙarhin aiki ba na soji. Kuma in aka yi zargi ko aka ga wani abu wanda ba shi ba, suna iya zuwa su yi bincike ba sai sun samu wani izinin Alkali ba da sauransu bisa duk abin da yake ya shahi kare lahiya al'umma. Yanzu cikin yankunan da matakin aka ɗauka kenan suna da cikakken iko na gudanar da ayyukansu a
Halin da ake ciki a yau a Nijar da makwabta ya kai matsayin da za a ɗauki irin wannan mataki, in ji shi.
Abubuwan da ke faruwa a Burkina ko kusa-kusan nan a Mali, kuma ko da iyakar Najeriya inda ana operation cikin kudu maso yamma, to idan ba a hankali ba wasu daga cikin wanda ake farauta, 'yan banditry, suna iya haɗawa su shigo cikin ƙasar ta wasu yankuna. To kaga dole a ɗauki wannan mataki.
An da ya buƙaci al'umma ta baiwa hukumomi da jami'an tsaro haɗin kai don ganin an zartar da sabbin matakan da za a shimfiɗa a nan gaba ba tare da wata tangarɗa ba. Shugaban ƙungiyar makiyayan arewacin jihar Tilaberi, Bubakar Jallo, ya yi na'am da wannan tsari, ko da yake kuma a cewarsa abin na buƙatar gyara.
Lalle wanda muke ba da haɗin kai, su ma su ba da wajen mu. Paske akwai wurare wanda zamen tsaro suna da shakku ga mutane. Ka sani kowa al'umma, akwai mutane wanda sa a tamma don saboda 'yan ta'addan ko bandi iri kaza ne, sai a ce an zo wuri kaza akwai irin su, sai a ce babu yarda. Ba kowa ne ba ta'adda, 'yan ta'adda ko bandi kowa ya gaji da su yau.
Tun a farkon watan nan na Satumba ne jami'an tsaro suka kaddamar da ayyukan sintiri da binciken ababen hawa a manyan biranen Nijar mai lakanin Operation Tsaron Ƙasa, da nufin tabbatar da tsaron cikin gida. Yayin da alamu ke nunin abubuwan da suka wakana a farkon mako a jihohin Difa, Tilaberi da Tawa, da a ɗaya gefe farmakin ta'addancin da aka kai a birnin Bamako na ƙasar Mali, sun sa hukumomin tsaro ƙara jan ɗamara a ciki da kewayen birnin Yamai. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Barma da wannan rahoto. Shirin safe ake saurare daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkan da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau za mu kamo kashi na ƙarshe kan takaddama da ta biyo bayan kisan marigayi Sarkin Gobir. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Tun bayan fitowar labarin mutuwar mai martaba Sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammad Bawa, iyalai da 'yan uwa da kuma mutanen Gobir ke roƙon hukumomin Najeriya da su taimaka su nemo inda gawar marigayen take don a yi mata jana'izar da ya kamata. Tare da neman ɗaukin shugabanni da samar da tsaro a yankunan Gobir, domin har yanzu a tabakinsu suna fama da sace-sacen mutane domin kuɗin fansa. Kabiru da ɗa ne ga marigayi Sarkin Gobir, kuma lokacin da 'yan bindiga suka sake shi duniya ta gan shi akan gadon asibiti. Yana cewa ya ji daga bakin 'yan bindiga cewa ɗan majalisar dokokin jihar Sokoto Aminu Boza ne ya ba da kwangilar naira miliyan 5 don sace sarkin da ya sanadiyar mutuwarsa. Ga abin da ɗan uwa ga marigayen Muhammad Sha'abu Bakwai ya shaida wannan fili.
Muhammad Sha'abu Bakwai shi ɗan marigayi da aka sace su tare ya fito kwanaki mun gan shi kama a gadon asibiti. Shi yanzu yana ina?
To, banda takamaiman bayani na inda yake. Sani na dai yana a asibiti, kuma na je asibiti aka ce baya asibiti. Maganganu sun zama kala biyu, wasu su ce yana Abuja, wasu su ce kuma ban san inda yake ba. Amma har ya zuwa yau a hukumance wallahi ban iya ce maka ga inda shi Kabiru yake, wanda yake zama mahaifi yake a garin domin kanin mahaifina ne.
Ƙarshe akwai abubuwan da ya faɗa da zargi kan ɗan majalisa Aminu Boza da ya ji 'yan ta'addan suna magana. Kai ko da ba dukan kai ya ka ɗauki maganar?
Alhaji Nasiru, shi dai yaro maganar da ya faɗi jiya an faɗe ta ga bayanin da ya kai. Ba ya ce yana zargin Honorable Aminu Boza ba da kashe sa a kashe mahaifin shi. Abinda Kabiru ya faɗi cewa su 'yan ta'adda, su 'yan bandit ɗin sun gaya mishi cewa Honorable Aminu Boza shi ya ba su kwangila domin su kashe Sarkin Gobir, kuma ya ba su kuɗi naira miliyan 5. To kaga shi yana daidai ta wani ɓangare ya faɗi wannan magana domin bai da sanin gaibu ga wannan al'amari. Abinda suka faɗa mishi, idan ya zo yana cikin hirgici ko wani magagi na ban tsoro, dole ga duk wanda ya rasa mahaifi irin wannan, kowane iri ne ma mahaifi kan rasa mahaifi ne.
Kuma bayanin duk da ya hito daga mutanen nan, idan aka bi shi tiriyan tiriyan, in ma gaskiya ne in ƙarya ne, a ita hukuma ta san hanyoyin da za ta bi domin ta gano maganar da Kabiru ya gaskiya ce ko kuma ƙarya ce. Domin a ƙasar nan na sani duk wanda ke iya riƙe waya ya yi magana da ita, komi matsayin shi, akwai hanyar da ake bi a samu bayanai na gaskiya irin abubuwan da yake tattaunawa da kowa yake magana a ƙasar nan. To kaga ni ban iya cewa wannan magana da Kabiru ya yi gaskiya ce, sannan ban iya cewa maganar da Kabiru ya yi ƙarya ce 'yan ta'adda suke yi. Amma abin da dai an roƙonmu, muna roƙo ga ita gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da su ƙungiyar GDA cewa muna roƙon su kada su bari wannan abun ya zo a haka kuma ya tafi a haka. Domin idan ƙasar nan ta zama ana iya yi ma sarakuna irin wannan al'amari a sha lallai ba a ɗauki mataki ba, to wallahi har su shugabannin na siyasa da suke ganin suna bisa madahin iko, sai an waye sahiya wallahi sun yi ta kansu.
Inda an kai to Muhammad Shabu, ko ta ƙungiya da ka ambata ban ji ta sosai ba, wace ƙungiya ce ma?
Ƙungiyar GDA, Gobir Development Association.
Eh, na'am, na gane.
A ita ƙungiyar duk wani bagobiri da ke cikin wannan faɗin ƙasar nan ta Najeriya da wajen Najeriya. Domin ƙungiya ce wadda tana da ƙarfi sosai, kuma duk inda bagobiri yake a ƙasar nan yana biyayya ga wannan ƙungiya. To kaga su wannan aikin yara ta ya kansu, kuma su muke kallo matsayin mu na matasa a ƙasar Gobir da daular Gobir, su muke kallo mu ga wani mataki za su ɗauka, kuma wani bayani za su hito su yi ma al'umma game da halin da ya samu wannan daula ta Gobir. Kuma mutane na jiraye da su, ina ganin ko a kafafen sada zumunta wasu na maganganu na rashin nuna jin daɗinsu da rashin ɗaukar irin matakin da ya kamata wannan ƙungiya a ce ta yi tun farko wannan al'amari har zuwa kasancewa wannan abun da ya faru.
Kamar da yadda aka ji a shirye-shiryenmu da suka gabata, Aminu Boza ya nesanta kansa daga zargin da aka yi masa tare da bayyana wasu abubuwa da a cewarsa na daga cikin misalai da za su barranta shi da 'yan bindiga.
To alhamdulillahi, da farko dai na gode ma Allah da ya musulmi. Na biyu kuma dukkan musulmi suna da akwai shari'a, akwai kuma tafarkin da Allah azama a kai. Wato na yi mamaki wasu, ko da yake alhamdulillahi na ji malamai da yawa, manya-manyan maluma na Najeriya, na ji manya-manyan mutane, manya-manyan 'yan jarida sun yi sharhi bisa ga wannan abu, kuma alhamdulillahi na gode ma Allah. Na farko da wannan abu ya ɗauko ya kawo min ɗaukaka, wanda bai san Honorable Aminu Boza ba san shi. Magana na biyu kuma alhamdulillahi irin haka in ta kasance za ka ji mutane da yawa kusan kashi 95% cikin 100 alhamdulillahi sun barantar da ni. Wannan kalilan kashi 5 ɗin sun bani mamaki, musamman ma musulmi. Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu idan aka zo da labari so ku tsaya ku yi bincike, ku bincika ku ji labarin nan shi na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne. An sha wannan ta faru lokacin Aisha radiyallahu anha, Allah ya yarda da ta mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ciki daga cikin mutanen da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka zarge ta da zina, wanda Allah da kai ne ya wanke ta daga wannan zargi da aka yi mata. Alhamdulillahi kusan duk mahiyawancin 'yan jarida da a duniyan nan, wanda 'yan hikaya kana cikin wannan 'yan jarida wanda kun san fafutukar da nake yi game da wayannan barayin, wanda alhamdulillah na sha kiran ka da kaina, na isko ka har Abuja, na isko su Mangadi har Abuja, mun yi shirye-shirye su daban-daban, musamman 'yan hikaya lokacin da aka kashe mana jami'an tsaro 22 dama, lokacin da aka fito ga kafafen watsa labarai ana cewa jami'an gwamnati, sojojin gwamnati ne suka yi nasara, wanda kuma alhali ko ɗan ta'adda ɗaya ba su kashe ba, jami'an tsaron mu su ne aka kashe, Duji ya ɗauke bindigogin su kuma ya kashe mana mutanenmu. Lokacin da aka kashe mana mutum 40 a mota, Tuji ya samu su wuta har suka mutu. El Hikaya, na kira ka da kaina, ina kuka ina ga maka abin da ke faruwa. Lokacin da aka kasa ba mu mota ko guda a Sabon Local Government.
Muna cikin bala'i. Lokacin da har na sai mota na ba jami'an tsaro da mashin mashin, na kira ka mai maganganu da kai. Lokacin da muka je Abuja neman jami'an tsaro, na kira ka mai maganganu da kai. To kaga irin haka, idan magana ta fito daga maƙiyanka, to ya kamata ka tsaya ka bincika ka ji shin ya mutu.